An buɗe gidan talabijin na IMS Online TV Information Management Services a Birnin Kebbi a wani gagarumin taro da ya samu halartar manyan 'yan siyasa da shugabanni daga sassa daban-daban na jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Taron ya ƙunshi jawabai masu mahimmanci tare da bayar da lambobin girmamawa, award, ga wasu mahalarta a matsayin karramawa bisa gudunmuwar da suke bayarwa ga ci gaban al'umma. Daga cikin waɗanda suka halarci taron akwai Honorable Aminu Gulumbe, Honorable na Mashaya Digi da Sarkin Zabarmawan Koko Dr. Bello Bezan tare da sauran manyan baƙi. Da yake jawabi a gaban manema labarai, Kwamarar Mika'ilu Ladan Fakai ya bayyana aniyar IMS Online TV a matsayin tashar da za ta riƙa wayar da kan al'umma ta hanyoyi daban-daban ta hanyar yaɗa sahihan bayanai da shirye-shirye masu amfani.
Na wannan rana ta cika shekara 4, cikin ikon Allah ga an zo an yi taron ya wuce. Taro ne wanda ya samu halaccin manya-manyan baƙi, especially partners da kuma matasa masu kishin jihar Kebbi wayanda suke ruwa da tsaki wajen kawo ci gaban jihar Kebbi, especially gefen matasa. Malam Yahaya Abubakar ya samu wato halatta ko karɓar baƙi daga cikin shugabannin matasa, ganin cewa abun ya shafi matasa ne. Wannan gidauniya da aka buɗe ta naira miliyan 50, kusan zan ce ma halartar da aka yi da kuma baƙin da aka samu da kuma irin yadda program ɗin ya gabata, an samu nasarar da ake so game da program ɗin. Ko da kuɗin da ake nema na miliyan 50 ba su samu ba, an samu almost 60 to 70% na wannan kuɗin da aka ce ana nema don ƙarfafa ita gidan talabijin na IMS Online TV.
Ya ƙara da cewa jajircewa da haƙuri ne suka taimaka wajen samun karɓuwa da nasarorin da tashar ta fara samu.
Na farko ina so in yi ma shi shugaban murna, sannan kuma in yi mai kirari akan jajircewa da yi daga day one har zuwa shekara 4 yanzu, da kuma ƙara ƙarfafa mishi gwiwa akan cewa abin da ya fara abu ne mai kyau. Har yanzu kuma ba a samu wani ma'aikaci na wannan gidan TV da aka ce ya bar wajen saboda maybe rashin adalci ko kuma rashin girmamawa ko rashin tausayawa da maybe shi shugabancin gidan TV yake ba. So kaga abu ne mai kyau.
Ya kira ga ma'aikata da su ƙara ƙaimi wajen gudanar da ayyukansu na yau da kullum tare da kasancewa masu haƙuri da juriya domin ci gaban aikin. Aminu Garba, Birnin Tudu, Bakandamiya TV.